Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Omar, na fata dukan ku kuna have a good day. Episode number 21 na wannan shiri mai suna Ramadan Today, tare da Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Imam Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabi Dr. Tauhidi. Alhamdulillah, jiya Allah ya kaddara ba mu samu mun yi episode 21 na jiya ba. Yau ne Ubangiji ya ba da dama za a yi wannan episode 21. Tauhidi, shin akwai tauhidi daban-daban daban koko a guda uku? Akwai suwa suka rarraba tauhidi naka da kuɗi babu? Domin kun tuna akwai waɗanda suka ce wai in ka ce tauhidi akwai branches branches guda uku, wai ka hurta, in ji wasu. To akwai Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana nan tare da mu a wannan lokacin ga zai mishi sallama na musulunci na ce mishi salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Doctor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Masha Allah, Doctor, muna fata kana lafiya.
Allah ya lafiya kalau.
Alhamdulillah, mu kuma muna nan lafiya. A al'umma manzo Allah su ke wanka jiya ƙwarai da ba mu samu mun yi episode 21 jiya ba. Amma yau Allah ya kaddara za yi. E, yau ne mun yi musu bayani, scheduling nan ne ya kawo wani wanga. Amma yau dai alhamdulillah ga kanan. Doctor, ina so ba da ɓata lokaci ba. Wannan maganan tauhidi, shin tauhidi iri guda nawa ne ko how many branches ne? Domin akwai wanda suka ce wayin ka rarraba tauhidi ma ka hurta, domin ka yi na yan ahlul kitab kenan, ka ce Allah guda uku ne. Dakta, duki abin magana a bamu wannan delivery, episode number 21, Ramadan Today on Kibla FM. Bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yan uwa masu sauraro daga duk inda suke a duniya. Da farko muna ba da haƙuri ma 'yan uwa masu bibiyan mu a kowace rana. Jiya ba mu samu muka gabatar ba saboda wata darura da ta faɗo mana yasa ba mu samu muka gabatar da wannan shiri namu ba, amma insha Allahu yau za mu gabatar da shi kamar yadda aka yi alkawari. Yau dai mun kai azuminmu 23 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wadda ya daidai da 2 ga watan 4 miladiya shekara ta 2024. To, kamar yadda shi Mr. Fuadu ya gabatar cewa shirinmu na yau shine tauhidi wa ya rarraba, wato shin ta rarraba tauhidi zuwa gida-gida bid'a ne, kuma rarraba tauhidi gida-gida kafurci ne, kamar yadda aka samu wani ba'ash'are kuma sufi mai suna Hassan bin Ali As-Saqqaf, wanda yana nan da ransa yanzu, wadda kusan shine ya kawo irin wannan shubha da rudu waɗansu matasa suka ɗauka suke ta yaɗawa cikin al'umma, wadda wannan abin da Hassan bin Ali na Saqqaf ɗin ya yi abu ne wanda ya na jahilci da kuma rashin tsoron Allah a ciki. Har ma yana kiran wai waɗanda suka rarraba to yana kiran su muthallithuna, muthallithun, wato yan cross kenan, yan Trinity, wato sun yi taslisi ɗin addinin su, sun yarda da Trinity. A'udhu billah, a'udhu billah. Ai Trinity kafirci ne, kamar yadda Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalasa. Allah ya ce waɗanda suka ce Allah uku ne kafirai ne.
To kaga yanzu shi ya zo a ɗauki kalmar kafurci ya ɗora wa mutane. Wato kenan shi duk wanda ya kakkasa tauhidi a wurinsa kafiri ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yana kiransa muthallith, in kuma suna da yawa muthallithuna. Sunan wayaki addinin nasu wa kiran tathlith, wato taslib kenan, cross. A'udhu billah. To kafin mu je ko ina, abin da ya sa wannan bawan Allah yake kafurta waɗanda suke kakasa tauhidi, yana dangana abin ne zuwa ga Ibn Taymiyyah, saboda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun ɗauke shi abokin gabansu ne, saboda ya yaƙi bid'a, ya yaƙi bautan kabari. To shi yasa suke neman me da su yi su yaɓa masa, shi ma su samu su kafurta shi. Kenan irin magana ne da ake faɗa, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Idan ku zama daidai, san ma da kal, san ma kal, ku zama daidai. Tunda ka ce ina bid'a, to ai kai ma dan bid'a ne. To abin da suke so a yi kenan. Sai yasa wannan Hassan bin Ali Sakkaf ɗin nan shi ya fito da wannan abu a wannan zamani, ya ruɗa waɗansu mutane kuma suka yarda da wannan ruɗawar da ya musu. Har ma yana cewa wai Ibn Taymiyyah shine wanda ya fara kakkasa tauhidi zuwa kashi uku. To na farko Ibn Taymiyyah ma ba kashi uku ya kasa shi ba ma. In ka duba Majmu'ul Fatawa ma nasa a volume na 5 a shafi na 250, shi kan ma kashi biyu ma ya kasa shi ana. Kashi biyu ya kasa shi. Wato tauhidi na al-ma'rifa ya kasa masa mai tauhidul ma'rifa wal ithbat, a matsayin cewa ya shafi tauhidin rububiyya, ya shafi tauhidul asma'i was sifat, sai kuma tauhidul talab wal qasad, shi kuma ya shafi tauhidi mai na uluhiyya. A inda ma ya kasa kenan, ba ma ukun ba. Amma akwai malamai da yawa sun kasa shi zuwa kashi uku, shi ma akwai ruwaya da ta nuna haka, tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. To idan muka koma tarihi, waɗanda suka fara kakkasa tauhidi, akwai Abu Hanifa a littafin Al-Awsat, wadda Abu Hanifa an haife shi hijira tana da shekara 80, hijiran manzon Allah kacal aka haife shi, ya mutu hijira tana shekara 150, shekaran da aka haifi Imamu Shafi'i. To kenan shi ma kenan ya kafurta. Akwai Imamu Tabari, wanda shine farkon wanda ya fara yin tafsiri a duniya, ya rubuta a littafi, wanda ya mutu shekara hijira ta shekara 310, shi kansa ya kakkasa tauhidi. Kai Ibnu Manda, wadda shi ma ya kakkasa tauhidi, wadda ake kiransa da Abu Abdullah. Ga wannan Ibnu Batta, wadda ake ce masa Abu Abdullah Ubaidullah Ibnu Batta, shi ma ya kakkasa tauhidi, wadda in ka dubi tsakaninsa da Ibn Taymiyyah shekara 100 nawa ne kafin a haifi ma Ibn Taymiyyah, shekara 100 nawa ne? Shekara 100 nawa? Kai Abu Yusuf, Alqadi Abu Yusuf, almajirin Abu Hanifa, wadda ya mutu hijira tana shekara 182, shi kansa ya kakkasa tauhidi din. Kai Ibn Khuzaima shi ma ya kakkasa tauhidi. Ibn Khuzaima shi ma ya kakkasa tauhidi. Ga al-Imam Hafiz Abu Ismail Al-Asbahani, wadda ya mutu hijira tana shekara 535, shi ma ya kakkasa tauhidi. To ya kenan? Shin wannan mutumin jahilci ya saka ko son zuciya ya ce wa Ibn Taymiyyah ne wai shine a duniya ya fara kakkasa tauhidi? Wanda tun kafin a fi kakan kakan Ibn Taymiyyah malamai sun kakkasa. Kai Razi ma, Imamul Razi ma sai da kakkasa shi, ya kasa zuwa kashi biyu. Sai sa ma kakkasuwan tauhidi da malamai suka yi, wasu kan sun kasa su kashi biyu, wasu kashi uku, wasu kashi huɗu, kai akwai da ma ce kashi ɗaya ne. Amma duka ba wani malamin da ya zo ya ce abin da suka yi ko sun yi bid'a ko ma ya kai ga kafirta su. Me yasa? Saboda istilahi ne.
Kuma ka'ida tana tafiya wajen malaman fiqh da malaman usuliya cewa la mashahata fil istilah, ai la niza'a fiha. Abubuwa na istilahi ba a ji an ji a kansa. Istilahi ne, ba shine doron abun ba. Yadda mutane ina so inda za su gane, misali yanzu sufaye yan ɗariƙu sun kasa zikiri kashi biyu. Akwai zikirin amma, akwai zikirin na kasa, kai akwai zikirin kasatul kasa ma. Suka kasa zikiri kashi biyu, akwai na gama garin mutane, akwai na mutane na musamman. To yaya kenan? Suka zo kanta bid'a ma da manzo Allah ce kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ne. Suka ce bid'a suka kasa ta kashi biyu, akwai bid'a hasana, akwai sayyi'a.
Kibla FM.
To me za a ce musu kenan wannan? Gashi manzo Allah ya amfani da lafzul umum, lafzul shumul, ya ce kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ne. Amma suka zo suka yi karan tsaye, suka ce bid'a akwai hasana, akwai sayyi'a, akwai kyakkyawan bid'a, akwai mummuna. To ya kenan? Suke ma sa ce musu ma kafirai ne? Kai in ka dawo babi na fiqh na babul ibadat, da Malikiya da Shafi'a suna cewa arkanul hajji arba, hajji yana da rukunai guda huɗu. To da suka ce rukunai huɗu na Allah ne ya faɗa ko manzo Allah ya faɗa? Allah ne ya faɗa. Kai da Malikiya suka kasa alola, suka ce farillan alola guda bakwai ne, Allah ne ya kasa zuwa bakwai ko manzon Allah? Da suka ce farillan alola 15 ne, Allah ne ko manzonsa ne ya kasa? Babu. Amma ba da inkarin, saboda menene? Sun yi ne don a gane, littawdihi wa tafhimi, dan a gane kawai, amma ba kasuwan shine ba ne. Inda za ka yi alola baka san taka su kashi farilan alola bakwai ba ne, kai alola yadda manzon Allah yi, yadda shari'a ta zo, alolan ka ta yi. Ya za ka yi aikin haji baka san rukunansa guda huɗu ba ne, amma duk abin da ake yi, tsayuwan Arfa, dawafi, sai kai hajin ka yayi. Kai ga tajwidi, tajwidi an kakkasa, akwai anwa'ul idgam, idgam kashi nawa aka kasa shi, izhar kashi nawa, iqlab kashi nawa, kashi nawa. Kai malaman luga sun kasa lafazi zuwa kashi biyu, akwai majazi, akwai haƙiƙi. To sai ya kenan? Sai a kafirta su? Kakkasawan ana yi ne don a ganar da mutane na fahimta, amma ba kakkasawa ne damuwan ba.
Kibla FM.
A abun yau inda za ka yi tajwidi baka san ahkamul idgam kan nawa ne ba ne, izhari baka sani ba, ikhfa'i baka sani ba, amma ka karanta Qur'ani yadda manzo Allah ya karanta, an karantar da kai, fine, magana ta wuce. Ba ruwan mutane ya ka san a kashi kaza ya kaso, babu wannan. Kamar da fara za ka yi alola baka san cewa a rukunan bakwai ba ne, amma ka yi alola da manzo Allah, alolan ka ta yi. Da za ka yi sallah baka san rukunan ta nawa ba ne, amma an maka ita aikace ka koya, shikenan. Nan kawai dan a karrabo da fahimtan ka ne aka ce ka kaza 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 ne, aka faɗi adadin su. Amma in ban da jahili, waye dai zo ya ce wai dan wai da ya kakasa tauhidi wai ya zama musallis, ya zama dan Trinity, wai ya zama kafiri? Suna kafirta mutane, kuma su ne suke ce wai suke kira waɗansu wai takafiri da masu kafirta mutane. Su suke kafirta mutane ba gaira ba dalili, su suke kafirta mutane.
Kibla FM.
Yanzu wanda ya ce wai wanda ya kasa tauhidi kashi zuwa kashi uku, akwai jahilin da ya kai shi? Kai Imamu Shafi'i shi ya fara rubuta usulul fiqh, ya sa ka'idodi a ciki. To ya kenan? Kai qira'at ɗin nan da qira'at ashara, manzon Allah ne ya ce 10 ne? Kai dubi hadisin da manzon Allah ya ce, hadisin Abdullahi bin Umar ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai aka irga su, wa iqamis salat, wa ita'iz zakat, wa hajjil wa sawmi Ramadan, wa hajjil bait man istata ilayhi. Ba guda biyar ba? To shin da ya zo aikin haji, manzo Allah ya ce buniyal Hajj ala arba'ati arkan? Manzo Allah ya faɗa haka? Ya ce buniyal hajju ala arba'ati arkan, ya faɗa? To me yasa bai faɗa ba nan kuma gashi ya faɗa? Kai imani, ai ana cewa arkanin imani guda shida ne. Manzo Allah ne ya faɗa ce guda shida? Ya ce buniyal iman ala arkanin sitta? Ya bai faɗa ba. Saboda me? Ba a ja in ji akan istilahi. In an irga daidai, in ba irga ba daidai, ba matsala kai. Abin da ake so kawai, abin da ya kunsa ka zo da shi yadda yake, ba magana irge ba ne. Amma waɗannan mutane saboda tsaban hasada da dai cewan su suna bidi'a, suna son kowa ya zama ɗan bidi'a, to abin da ba bidi'a ba suna ce masa bidi'a.
Kuma ya kamata mu sani, bid'a sai wani abin da shike ka ɗauka cewa faɗan wannan abu ko aikata wannan abu cewa ibada ne, kuma kana sa ran da ka samu lada. To cewa dan ka ce tauhidi guda guda, ka ce ya kasu zuwa kashi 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 uku, faɗan kashi uku nan shikenan ka ibada, ka addini, sai a baka lada? Ko kace kashi biyu ne shikenan ka ibada sai a baka lada? Ko kace kashi ɗaya ne sai ka ibada sai a baka lada? Ai faɗan kasawan ba ibadan ba ne, ba ibada ba ne, amma ka zo da shi yadda yake. In ka yarda da tauhidul uluhiyya, to shine duk abin da ya shafi ibadanka da azuminka da sallanka da zakkanka da hajinka, komi kana tsarkake Allah ne a ciki. Kaga an samu uluhiyya daga ilahu ne. Idan rububiyya ne, daga rabbu ne. Kace alhamdulillahi rabbil alamin. Hatta shedan ya yarda da wannan, ya ce rabbi bima agawaita ni rabbi. Ya yarda Allah shine ubangijinsa, amma ya yarda ya bauta masa? Kaga bai yarda da tauhidul uluhiyya ba. Ya yarda Allah ne ubangijinsa, har ya ce rabbi bima agawaita ni, ya ubangijina, dan batar da ni da kai. Yasa aka ce mushrikan Makka ma sun yadda Allah ne ubangijinsu. Don Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Da zaka tambayi mutanen Makka, manzo Allah ya ce ka ce musu waye halicci samai da kaza, su ce Allah ne. Kaga sun yadda Allah shine Ubangiji, shi ke halitta, amma sun yadda su bauta masa? Sun yadda tauhidul uluhiyya? Ai ba su yadda ba, gumaka suke bauta. Sun yadda Allah ya sama da ƙasa, amma kuma suna bautan gumaka. To ya kenan? Sai sa malamai suka yi don su fahimtar cewa dan ka yadda Allah ne Ubangijinka, baka zama musulmi sai ka yadda shine abun bautanka. Sannan wajen sunan nakinsa kuma sai ka tsarkake shi. Ba za ka ɗauki sunan gunki ka bashi ba, ba za ka ɗauki sunan mutum ka ma Allah ba, ba za ka ɗauki sunan Allah ka ma gunki ba, ba za ka ɗauki sunan Allah ka ma mutum ba. Shine fa iyaka da wanda suka kasa kashi uku ɗin kenan. Kai, akwai da su ma sun kasa kashi uku, suka kawo tauhidi na hakimiyya. Tauhidi na hakimiyya suka shigo da shi, inal hukumu illa lillah. Cewa da malamai suka zo wajen tauhidi hakimiyya ne suka ce ai tauhidi na hakimiyya zai iya shiga rububiyya, zai iya shiga uluhiyya, zai shiga asma'ul was sifat. Don kace inal hukumu illa lillah, ba mai hukunci sai Allah, tunda shine yayi halitta, kaga ya shiga cikin rububiyya. In kace fala wa rabbika la yu'minu hatta yuhakimuka, mutane ba su yi har sun sai kai ne mai hukunci, kai ne mai kenan, sai sun kai ƙara wajen ka manzo Allah, sun yadda kai ne alƙali. Kaga wannan tauhidul uluhiyya ya shiga. Sun yadda cewa kai ƙara wurin manzon Allah ibada ne, addini ne, bautan Allah ne, don ka yadda Allah shine yake hukuntawa ba wani ba. Kaga ya shiga uluhiyya. So waɗannan abubuwa istilahi ne. Sai sa malamai suke cewa la mashahata fil istilah, ba a ja in ja abin da yake istilahi. Kamar irin wannan lissafi din, wani ya zo ce ɗaya ne, wani ya zo ce a biyu ne, amma in ka bi ta'abira su duk ya ka samu kusan duk abu ɗaya suke karantarwa, duk abu ɗaya ne. Wannan ya shigar da wannan, wannan bai shigar ba, wannan ya yi ƙarin bayani, wannan bai ƙara, wannan ya kawo dunkule, wannan ya kawo a menene, a rarrabe. Kuma duk wannan ta ina ake samun bayani din? Al-istiqra li nusus shar'iyya. Bibiya ake yi, bibiya suka yi. Da suka bibiya suka gano aikin haji ai rukunin sa huɗu ne, ai bibiya ne. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum har zuwa ƙarshe. Allah ya ce in wanda kuka imani, in kun tada ku yi sallah, ku yi alola, ku yi fara ku wanke fuskar ku. Da suka bibiya suka samu ai abubuwa bakwai ne, sai suka ce farilla alola bakwai ne. Da suka bibi na sallah sai aka samu ai guda 15 ne. Bibiya ne, ba wani nassi ne karar, bibiya ne. Ka bi abin ka sake bi, sai ka gano abubuwan da aka ambata, sai ka istinbadi. Istiqra'i ne, istiqra'i ne, ba wani abu ne a ciki. Amma ina, saboda tsaban son zuciya, waɗansu suna rarraba mutane akan wannan, akan wai maganar rarraba tauhidi. Wa ya ce wanda bai raba shi ba yayi laifi? Wa ya faɗa? Wa ya faɗa? Wannan kawai don a kusanto da fahimtar mutum ne ya gano ga yadda abubuwan suke, ɗaya, biyu, uku, huɗu, aka irga su wannan. Shikenan fa, iyakarta kenan, iyakarta kenan. Da haka yasa da aka samu wasu sun kasa shi kashi huɗu, wasu aka samu menene, kashi biyu, wani kashi uku. Wanda suka kasa shi kashi huɗu suka ce al-imanu bi wujudillah. Kaga shi ma suka sa tauhidi ne. Suka fara kawo ka yadda cewa eh, Allah yana nan. Tunda baka yadda Allah yana nan, in baka yadda Allah yana nan ba, kaga wa za ka yi wa sallah, wa za ka yi azumi, wa za ka yi ibada? Sai suka kawo cikin tauhidi ka yadda ma Allah yana nan, suka ce ma shi ma kashi na farko ne. Sannan suka ce al-imanu bi rububiyyatihi, ka yadda Allah shi ke halitta.
Don baka yadda Allah shi ke halitta ba, to kaga kenan baka bashi girman so, ka yadda kenan wani yake halitta, kaga biyu kenan. Na uku suka ce al-imanu bi uluhiyyati, kai da shine kuma da kai bauta shi kadai ne abun bauta. Sai na huɗu suka ce al-imanu bi asma'ihi wa sifati, kai da sunan naki Allah sifofinsa, kaga wanda ya saka huɗu kenan. To amma wani wanda ya kasa kashi biyu, sai ya saka da rububiyya ɗin nan da asma'i wa sifati, sai ya saka su abu ɗaya. Al-imanu bi uluhiyyati ya sa shi abu ɗaya, kaga ya zama kashi nawa? Kashi biyu kenan. Wani kuma da ya zo ya tara su ya ce gaba ɗaya da al-imanu bi wujudillahi din, da al-imanu bi hadaniyatillahi, al-imanu bi uluhiyatillahi, al-imanu bi asma'i wa sifati, ya ce duk ai abu ɗaya ne. In aka ce tauhidi kawai duk sun shiga. Ba wanda ya ce masa ba haka ba. Kai dai abin da ake buƙata ka zo da su gabaki ɗaya. Saboda haka nan in ba jahilci ba, waye zai ce wai kakkasa tauhidi wai wani abu ne? Yanzu yau duk malaman fiqh nan ka duba Shafi'iyya, Malikiya, kowanne zaka ga a wajen wani wajen farillan alola, wannan ya kasa shi zuwa kashi kaza, iya tunaninsa kenan da ya gano masa, wannan ya kasa kashi kaza, akwai saɓani tsakanin su. Kai hatta rukunan aikin haji sai da aka samu saɓani tsakanin su. Wajen Imam Abu Hanifa, sa'ayi ba wajibi ba ne a wurin su, sunna ne. To sai yaya? Kaga in ya zo shi a wurinsa arkanin haji da wanda ya saka uku ba huɗu ba. Wani zai iya saka ma har jifa ma, jifa da ake jamra ya sa cikin wajibai. Kaga rukunan haji za su je nawa kenan? Wannan abu ne istilahi ne, la mashahata bil istila. Ba abun ja in ja ba ne, illa iyaka kawai abin da ake so, abin da shari'a ta zo da shi, ka zo da shi ga baki ɗaya ka aikata shi. Ko ka san nawa, ko ka ce masa guda nawa ne, ko nawa ka faɗa wajen irgenka, in ka yi kuskure ma wajen irge ɗin, amma wajen aikatawa ka zo da shi gabaki ɗaya, magana ta riga ta ƙare. Ba irgen a ce kaza shine manufa ba, ba a ce a 10 ne, a ɗaya ne, uku ba, ka zo da shi yadda ake so ka yi. Wannan da aka ce maka kaza ne don kawai a kusanto da fahimtanka, ka fahimci abun, ga suna an irga maka su. Amma ko da ba irga ba, in dai ka aikata shikenan. Yanzu da zaka zo kai sallah, wani ya siffanta maka yadda manzo Allah yake sallah, kamar yadda manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Sai wani ya zo siffanta maka aikace kai, to ko da baka san farillan sallah guda kaza ba ne, sallan ka ta riga ta yi. Wanda ya zo kuma ya yi maka filla filla, ya ce kaga kaza farilla ne, kaga kaza farilla ne, ya daɗa kusanto da fahimtan ka, ya maka ƙarin bayani ne, ba matsala a cikin wannan, ba matsala. Amma wannan mutumin Hassan bin Ali Sakaf ɗin ɗan bid'a ne, tacaccen ɗan bid'a ne. Duk wannan ruɗi a wannan zamani shi ke kawowa. Su kuma waɗannan ko dan son zuciya, ko dan ya dace da ƙungiyar su ne, duk abin da ya kawo ko daidai ne ko sai su ɗebo, zo kuma su ta watsawa cikin al'umma suna kawo rarrabuwa. Waye dinga saɓani a can bayan magana wai ka kasuwan tauhidi ko ka kasuwan farallan alola ko ka kasuwan aikin haji? Waye taɓa ja in ja akan wannan? Waye taɓa har ma a ce wani ɗan bidiya ko a ce masa kafiri? Waye taɓa wannan? Allah ya raba mu da sharrin mutanen nan wallahi. Su suke kawo saɓani a cikin magana addini. Kai dubi alakamul takalifiya ɗin nan, wasu na ce mata alakamul takalifiya, wasu na cewa alakamul shari'a alhamsa, wasu na cewa alakamul islamiyya alhamsa, duk suna faɗa. Sai su irgo maka su ga baki ɗaya, su ce maka daga ciki akwai alwujub, akwai alwujub, daga waje ce maka mai akwai annudub, sai ce maka akwai alibaha, sai ce maka akwai alkaraha, akwai alhurma. Ba su ne guda biyar ba? Duk malamin usul da kowa ya tashi haka yake kawowa. Wani dai kawo su ma bai ce kamsa ɗin ba, kawai sai jero su, ya ce maka alwujub. Idan ya ce alwujub, sai ce menene? Sai ce annudub, sai ce al'ibaha, sai ce alkaraha, sai ce alhurma. Shikenan magana ta kare. Alhurmatu, shikenan magana ta kare. Ba sai ya ce guda biyar ba. Wani kuma ya zo ce guda biyar ne. To da wanda ya ce biyar da wanda bai ce biyar ba amma ya jero su, duk ma'ana ɗaya ne. Waye da ya zo ce wanda ya ambata ce guda biyar ne, ya zo ce masa awa kafiri ne, wai ya zama dan guda biyar kenan? Wani mai hankali zai karɓi wannan? Ba ma shari'a ba, wani mai hankali? Eh, Mr. Fuadu, yanzu dubi wajibi ɗin nan, sai da malaman usul suka kasa shi kashi biyu. Akwai alwajibu, akwai almuwassa, akwai almudayyaq. Akwai wajibin da ƙurarren lokaci aka bashi, in baka yi lokacin ba, baka yi shi ba. Akwai kuma wajibi ne wanda ke yana da yalwa. Haka suka karkasa shi kashi biyu, almuwassa, almudayyaq, duk an kawo. Ce sai sa suka dinga ma saɓani wajen aikin haji. Shin aikin haji wai wajibcin sa muwassa ne ko mudayyak ne? Misali idan mudayyak ne, misali ka samu kuɗin aikin haji bana, shin dole ne he ka je bana ko kana daman ka jinkirta sai baɗi ka tafi? Baɗi ma shin daidai ne dole he ka je baɗi ko he ka jinkirta? Shin wannan wajibci ɗin yana da faɗi ko yana da ƙunci?
Kama a ce sallar magariba ne, ɗan ƙaramin lokaci ne, in baka yi ta ba ta fita, kayi laifi. Shin hajji ma haka yake? Sai suka sa kashi biyu, suka ce to aka samu muwassa, aka samu mudayyak. Duk wannan malamai suke wannan bayani, ba wai manzon Allah ne wannan bayani ba, ba Allah ba ne, dan dai a kusanto maka da fahimtanka. Ah, yanzu ka shiga formula na lissafi, masu lissafi ba su da formula, ba su da ka'idodi. Ka'idodin da aka kawo wahayi aka yi? In ce wani ne mai fikira ya zo na yi tunani, ya biye biye biye, sai ya gano ga ka'idar, ya saka shi kenan, aka zo ake ta amfana da ita tun daga can har zuwa nan. Sai wani ya zo ce masa shi dan bidiya ne saboda ba a samu a can baya ba, ko kuma ba wahayinsa aka yi ba. Kaga wannan wato jahilci yana damun mutane, son zuciya yana damun mutane. Wato shikenan yau idan aqida na ta saba ma naka, ko da gaskiya na faɗa, wato ƙarya ne a wurinka, ko kai abun suka ne ko? Misali yanzu kai abin da in ka faɗi wani abu saboda aqidar ka ta saba nawa, ko da gaskiya ne sai in ce ƙarya ne ko? Wannan fa shine abin da ke da musulmi a duniya, irin wannan fitintunu din. A zo ana magana bisa jahilci, ana kawo saɓani a ciki. Me saɓani a cikin lissafi? A ce abu kaza ƙwaya biyu ne, awa uku ne, awa huɗu ne, awa biyar, dan a kusanto da fahimtanka. Me a ciki? Me bidiya a ciki? Cewan ƙwaya kaza din addini ne, shine abin da ake nufi. Yanzu misali ka ce farillan alola bakwai ne, da ka zo baka yi bakwai din ba, sai kai uku ko huɗu, alolanka ta yi? To baka ce bakwai ba ne, sai ka zo ka yi ta daidai, ka zo da su duk abin da ake nufi, alolanka ba ta yi ba? Ta yi. To shi ne abin da ake mutane so mutane su gane, ba lissafin ba ne damuwa. Saboda haka Mr. Fuadu, duk wanda ya ce wai wanda ya kasa tauhidi gida uku guda bakwai jahili ne, kafiri ne, wannan ya kafirta musulmai da yawa a can yan baya, shekaru aru aru da suka wuce, wanda suka kasa tun ma ka haifi kakan kakan Ibn Taymiyyah, tun karnin farko. To ya zaka idan wato Mr. Fuadu, wasu abubuwan sai dai kawai a bar ma Allah, wallahi sai dai a bar ma Allah kawai. Son zuciya shiga cikin waɗansu, ko da yake waɗansu ba malamai ba ne. Kana ji ba kwanan nan wani ya zo yake ba da wata fatawa ta jahilci, wai kuma har wai malami, fatawa irin ta jahilci da ya ba, ya ce wa daura mace aure da mijinta, ana aura sai ya mutu, ba su da ita ba, sai ce wai ba ta kaba a kanta. Ya karyata Qur'ani, ya karyata hadisi, ya yi jahilci. Kuma wai har yana karanta a social media, wai har shi ma kuma lokacin da ka je wai har yana mai da raddi. Wannan ilimi, ƙaramin ilimi, sigarin ilimi baka sani ba, kuma kai ne zaka zo kana ba da fatawa, kai ne har aka mai wani raddi. Irin su suke zuwa suke ta halatta hotuna, su halatta wasu abubuwa da ƙaramin ƙarancin fahimtar su, ba karatun ba layin su ba, sun zo sun shiga suna ta damuwa. Kuma wai a ɓangaren su ma waɗannan su suke kare wani aƙidar tasu. Wani kuma daga cikin su kwanakin baya zai ce wai mace in tana da ciki in aka sake ta wai sakin bai yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wai babban, wai su ana ganin su wai babban malami ne shi ma. Wa ya taba cewa mace in tana ciki sakin ta bai yi ba? Dama ai ciki in dama har idda ma da ake ce ake so mace ta yi in an sake ta, da ake ce ta yi idda jini uku, ai ana so a ga cewa a san bata da ciki, kar ta ɗauki ɗan wani ta je ta yi aure ta kai ma ɗan wani. Shi yasa aka ce ta yi idda. In akwai ciki, jini ukun nan za a ga bata jini. In kuma akwai ciki zai bayyana. Ba shine to cikin ya riga ya bayyana. To in ya bayyana ko me ake nema? Shikenan, in kana so ka sake, in kana so ka riƙe matarka. Tunda cikin ya bayyana, ai kaga ba za ta kai ma wani ba. Ka san naka ne, ita ta san naka ne. To amma ce a wai in an yi saki da ciki sakin bai yi ba. Kaga wannan jahili ne, kuma a garin su wai shehi ne ma. Har fatawa yake bayarwa. Tabadu, Allah ya sauwaka da buɗe mana layi.
Akwai aiki, Doctor, Akwai aiki.
Bude mana layi kawai, buɗe mana layi.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakabi Dr. Tauhidi. In kana da wani tambaya za ka kira yanzu nan ya su a yi muna bayani. In akwai kira za a kira zuwa kawo tambayoyin. Dakta, wato shi wanda inda tana da ciki ita mace, sai ba ka ba ta saka dan saki, ka bar kuma ta zauna gidanka, ka tausaya mata ta dai zauna wani ɗaki gidan nan?
Sosai mana, sosai kuwa, eh, ta zauna ta yi iddanta a gurin, ta yi iddanta a wurin.
Na'am.
Waɗannan islahat, Mr. Fuadu, na cewa a tauhidi ya kasu kashi biyu, kashi uku, kashi huɗu. A konan bawa la Ibn Qayyim Jawziya da ya zo a littafin da ake ce masa Madarijus Salikina, yake cewa Wal istilahat la mashahata fiha idza lam tatadamman mafsadatan. Yake cewa waɗannan istilahi ba abin ja in ja ba ne, matukan dai istilahin da mutum ya kawo bai ƙunshi wani barna ba. Menene barna ɗin? Shine a rage wani abu ko a ƙara wani abu, ita ce barna ɗin. A ƙara wani abu ko a rage. Dan ka zo ka ce tauhidi ya kasu kashi uku, amma baka rage wani abu ba, baka shigar da wani abu ba, magana ta ƙare. Wanda bai zo ya kasa ba, ya kawo shi yadda yake, bai rage ba, bai ƙara ba, magana ta ƙare. Wannan istilahat ne kawai. Istilahat ne, ka'ida ne, formula ne, ba wani abu a ciki.
Awesome. Kira na kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mustapha. Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Abuja, welcome. Dan wayi magana, Dakta na jinka.
Da farko ina yi ma dakta fatan alkhairi, ina masa addu'a Allah ya tsare shi, Allah ya tsare masa imaninsa.
Amin, amin. Na ce Malam Ismail, idan ka tashi ka dan kira ni manan, kana da namban wayata, ka kira ni ta privately.
Ka ji ko, malam?
To insha
In baka da shi ka karɓa wajen Fuadu ta WhatsApp, ta WhatsApp.
Ka ji ko?
Insha Allah dakta, zan kira insha
Na'am.
To yi magana.
It's okay. Me kake cewa?
Ma dakta sai dai babu abin da za mu ce ma dakta, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya masa albarka. Dalilin da ya sa na ce haka, sakamakon jajircewar da dakta ya yi akan tabbatar da tauhidi da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Yanzu gashi nan malaman da suke ta ganin cewa yanda dakta ke tafiyar da da'awarsa akwai kuskure a ciki, to sun dawo su da karan kansu yanzu suna irin wannan da'awar, irin da'awar da dakta ke yi. To amma mu abin da muka fahimta cewa suna ganin cewa kamar yanzu mutane sun yi fahimtar a gaya musu gaskiya, ba so suke a yi musu kwane-kwane ko zigza a magana ba. To abin da muke so dakta ya jawo hankali ga irin waɗannan malaman, don girman Allah, dukkanin abin da za su yi, ko za su yi kira ko za su yi wa'azi, su ji tsoron Allah. Kar su ce za su yi don neman wata ɗaukaka ko don wata manufa. Dakta ba yana yi ba ne don ɗaukaka, Allah ne ya ɗaukaka shi. Su san da haka. Su da suka dawo suna ganin cewa za su yaƙi bid'a, za su yaƙi shirka, sakamakon suna ganin dakta ya jajirce akan haka, kuma Allah na ta bashi jama'a, Allah na ta bashi ɗaukaka, Allah na ta bashi nasara. To dan yana yi ne fa dan Allah. Duk abin da za ka yi ba dan Allah ba, wallahi tallahi Allah ba zai taimake ka ba. Mun ga suna ta fitowa irin dai da'awar daktar nan da suke gudu a baya, suka nemi su yaƙe ta, yanzu ga suna suna ta fitowa suna yin irin ta. To alhamdulillah, mun ji daɗi kuma muna godiya, kuma Allah ya sa su yi dan Allah. Allah ya sa su yi dan Allah, Allah ya sa dan Allah suke, kuma Allah ya ba su ikon jajircewa.
Kaji ko Mustapha?
Duka sun dawo sun zama daliban tauhidi, sansan tauhidi kenan. Daliban tauhidi.
Gaskiya ne.
Ya Allah.
Gaskiya ne.
Allah akbar.
Kuma irin usulubi mu suke yi.
Suna ta fitowa da manyan su da yaran su. Da manyan su da yaran su, muna ta ganin su suna ta bin usulubin dakta. To wannan usulubi, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya ƙara samun usulubin dakta albarka.
Amin, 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 amin.
Amin, amin, amin. Allah saka da alheri, Malam Ismail, Allah saka.
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. A wannan maganan da ya faɗi gaskiya ne, domin irin al'umman manzan Allah duniya ƙasashe daban-daban da suke fahimta karatun, ba shakka suna fahimta karatun yadda ake yin shi suke fahimta. Yasa aka ce usulubi ya kai saƙon, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Jiya dakta mun zo da ba mu samu mun shirin jiya ba. Mun buɗe ma al'umma phone lines ne su kira. Kana jin garukan da ake kirawa da maganganun da al'umma suke fadiwa, ka san kamar wannan in dai ba fahimta usulubin karatun nan da ba su fahimta. Da ba su fahimta.
Gaskiya ne.
Amma suna fadiwa kuma suna ta addu'a. Abin da ya ban sha'awa ne, dukka wanda yake ya ci amfanin karatu da kake yi, addu'a yake maka. Addu'a yake maka.
Allahu akbar.
Shi na Ta karbu.
To ai kaga addu'ar su ta karbu. Saboda ba ga addu'ar su ta karbu ba.
Da kyau.
Addu'a fa ta karbu fa.
Da kyau.
Ta karbu fa.
Ni na san ya ta karbu cikin ikon Allah. Kuma ka gan dakta, wani na nan ko kuɗi zai zo raba ba mishi irin wannan addu'a. Ko kuɗi zai raba.
Gaskiya ne. Ko kuɗi zai bayar ko.
Ba wanda zai mishi wannan abin. Kai, yana nan ne kaman Wato siyasa ne, za a ci kuɗin shi ba a jefa miki kuriyan. Ka gani?
Allah.
Eh, amma kai ba ka ba da komai ba, amma sun doki shaninka ya shiga cikin zuciyansu domin amfanin karatun da suke ci.
Ban ba da komai ba, ban ba da komai ba.
Ai wannan gaskiya ke Min da mu muke auna abu kenan.
Allahu akbar.
Shi yasa dakta, kai kullum ka kasance ka kara gode ma Allah domin ya yi maka.
Alhamdulillah.
Eh, ya yi maka.
Wallahi alhamdulillah. Kowa ma haka yake cewa ba ka gode wa Allah ba da suka haka ake ta gaya Alhamdulillah.
Ah, ya yi maka. Ya yi maka, ya yi maka.
Allah ya mun komai.
maka.
Wallahi
Allah ya yi maka, dakta, ya yi maka. Allah kara yi maka kuma.
Alhamdulillah. Amin ya Allah.
Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. A daga murya, in ba ka samu da wani daban da Allah daga murya a sa zafi kadan.
Sunana Safiyan, ina kira ne daga Bauchi.
Malam Safiyan daga Bauchi, welcome to Kibla FM, Doctor na jinka.
Yawa, dan daga muryanka, ka daga muryanka.
Daga murya. Malam Safiyan.
To babu damuwa, Allah ya taimaki dakta, Allah ya kare shi.
Amin ya rab.
Amin.
Fatan dakta ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Eh, ka dan yi nesa da waya ne, bakin ka ka je kusa da ba ma ji sosai.
Eh, ka yi nisa.
Yawa, to babu damuwa. Ina fatan dakta yana ji na yanzu.
Eh.
Ina muryarsa yayi ƙasa.
yana Bari yanzu yi magana mu ji, yi magana yanzu. Mun daga.
Ka ƙara Mustapha, ko daga wurin ka ne Mustapha, ka ƙara.
Ana jina.
Eh, mun kara ta ɓangaren mu, amma ɓangaren shi ne akwai matsala kada yi magana dan wa.
To yanzu dakta yana ji na?
Eh.
Assalamu alaikum.
Yana ji, yi magana, yi magana.
Yawwa, to na Yawwa, to na gode.
Yanzu muna ji.
Yawwa. Malam, ina so da Allah na ɗan yi ɗan bayani ne da yake ka san mu 'yan gida ne.
Eh.
Game da game da yanayin gwagwarmayar da
Muna jin ka taƙaice.
Eh, briefly.
Yawwa, a taƙaice. Yawwa. Wallahi malam, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Amin.
Allah ya kare ka.
Amin ya Allah.
Amin.
Allah ya sa aljannar firdausi ta nemi komanka.
Amin ya Allah.
Amin, da mu da kai baki ɗaya dukanmu. Na'am.
Yawwa. Wallahi malam, wannan da'awankan nan mu ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Ni ina kaman Allah ya turo ka ne ya kuma ƙarfafa ka don ka zo ka taimake mu mu fahimci addini, ingantaccen addini.
Gaskiya.
Wallahi saboda tun muna yara muna so mu yi addini, to amma kuma Allah da ikon shi ba mu sami yanda da ya kamata muke so, yanda ainihin sunnan yake ba, ainihin tauhidin take ba. Wallahi sai da Allah ya kawo da awanka aka turo mu kai wurinka da ƙarfi, aka turo mu da irin shari da aka yi ta yi da ƙage da waye. Tunda Allah ya sa muka shigo muka zo wurin da awa, kawai sai muka ga wurin zama, shikenan sai muka kwana muka hantsi. Wallahi an yi gwagwarmaya da yawa, an yi gwagwarmaya da yawa na bidiyoyi
Amma da sharri ya kawo ku, da sharri ya kawo ku, wani kuje kuji wanda ake faɗa da ƙarya.
Wallahi sharri, wallahi sharri ne kawo mu wallahi. A ce wai kai dan salula ne, ana alula da Coca Cola, ana alula da menene, kuma in aka je masallacin kamar aka yi sujada flat ake a ƙasa.
Haka ne.
To irin wannan abubuwan.
Ka ji ko Mr.
La ilaha illallah. Kai.
Da muka je muka samu ba haka bane, muka samu ba haka bane.
ba su tsoron Allah.
Wallahi muka ga ba haka ba ne, ainihin addini ake ingantacce, ainihin sunna ake ɗabbakawa yadda ta zo daga wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Iza wai wai Pumping ya sunan shi doctor, masallaci shi ka buɗe Coca Cola ke fito kana alwala da shi. Ikon Allah.
Wallahi to.
La ilaha illallah. Kai, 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 kai. Ba tsoron Allah, ba tsoron Allah.
Salula kenan, salula.
Eh, salula, salula ke da.
Malam mai salula, ai malam mai salula, ai malam mai salula.
Kuma salulan ba Eh, malam mai salula. Wallahi malam, babban abin da kullum ina tuna nake maka addu'a. Nake wa iyayenka ma addu'a, ba kai kadai ba.
Allah sarki.
Irin jajircewan da kai.
Amin Allah.
Allah sarki.
Wallahi irin jajircewan da kai.
Duniya da lahira.
To Allah gaskiya, to alhamdulillah Allah.
Wallahi malam, iyayenka ma ina musu addu'a Allah sa sa aljanna, ba kai kadai ba wallahi.
To na gode, na gode, to Allah ya saka, to na gode.
Iyayenka ma ina addu'a sa
Amin ya Allah. Mun gode maka dan uwa.
Albanin Zaria ma sai da yi wa iyayena addu'a.
Allah
Eh, yace Malam Idris, Allah yi wa iya mahaifiyanka albarka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Mahaifina wallahi Allah ya karɓi addu'ar su.
Amin ya Allah. Amin, amin ya Allah.
Wallahi mun gode, Safwan.
Amin. Ga wani kira nan.
Ah, Safwan, mun gode.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Wa ke kira?
Sunan Abdulrahman Sa'ad daga nan jihar Kano ta Najeriya.
To, dan wa ya sunan kuma ba mu ji da kyau ba.
Muna jin ka.
Abdulrahman Sa'ad.
Malam Abdulrahman, okay.
Abdulrahman Sa'ad daga Kano.
Welcome. Go ahead.
Sa'ad.
Dr. Tauhidi na jinka.
Dokta, barkanku da dare. Mustapha da fatan an sha ruwa lafiya.
Barka Wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah, Dokta.
Alhamdulillah.
Amin, amin, Dokta.
Muna godiya.
Allah ya taimaka, Dokta.
Amin. Amin ya Allah.
Adalla. Yawa, Dokta, alhamdulillah, karatu dai alhamdulillah, abubuwa sun ta fitowa, suna ta fitowa.
Suna ta
tun daga wannan kadiya ta iyaka na'budu wa iyaka nasta'in da ta taso.
Iyaka nasta'in.
Yanzu shekara ɗaya kenan.
Shekara guda
kenan circir. Yawwa, to wannan kadiya ta zama alheri sosai matuƙa gaya ga al'ummar musulmi. Ta fito da abubuwa da yawa, an gane abubuwa, an daɗa fahimtar addini, alhamdulillah.
Allah.
Godiya muke, godiya muke. Sannan kuma daga ta wani ɓangaren kuma kowa yana da irin tasa kalubalen da ya fuskanta. Duk mutumin da yake bibiyar karatu irin wannan kuma yake neman gaskiya, to dama misali, musamman abu wanda yake na tauhidi, idan ka ce za ka yi da'awa ta tauhidi, to dama ka shirya haka hanyar take, kamar yadda kullum kuke gaya mana.
Haka hanyar take.
Dole hanya ce da take da karangiya da ƙayoyi da kwalabe da waye, dole abubuwa iri-iri. Ko mu da muke almajirai, ko mu da muke almajirai mun fuskanci irin musamman misali ni yanzu akan wannan kadiyar a wancan lokacin, akwai lokacin da ɗan uwana ne na waccan tafiyar. A lokacin ya zo muna tare da shi muna zaune, sai yake cewa da ni, sai ya ce da ni ga abin da yake faruwa. Sai na ce, me ya faru? Sai ya ce, wane ne ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna
Na shiru kamar ban sani ba, kamar ban san komai ba.
Kamar baka san matsalar ba.
Eh, kamar ban san komai ba, na shiru ina sauraron sa, yana kwance yana ta zuba sharhi, yana ta zuba sharhi. Sai da ya gama tsaf, sai na ce to bari, sai na yi ta Albani, Allah ya ji rai. Sai na ce to bari in kwanto kura. Bari in kwanto kura.
Ba sun batta.
Saboda haka sai na kwanto kura. Ka san abin kawai a take nan da nan sai abu ya dawo kaina. Akwai abin da na faɗa ne, akwai abin da na faɗa kuma dama faɗar irin wannan abin dama ka shirya irin abin da zaka karɓa daga kawai sai ya hautsi ne kawai sai zagi ta inda ya hau ba ta nan yake sauka ba. A ƙarshe yana buɗe baki sai ce da ni, ai da ni ma gwara kare, da ni ma gwara kare.
Kare kare.
Sai na ce so wanda har kwanan gobe magana wannan baya yi mu. To kaga irin wannan
Kuma har yanzu bai gane ba, kuma har yanzu bai gane matsalar ba, har yanzu bai gane ba.
Malam, ai fi kulubi maradin nan ne, abin yana da wuya. Ka gani, yana cikin zuciyan Allah ya ce wai baka ka gane ba ya kara. Ka gani?
Subhanallah.
Shi ne ke cikin zukata wasu, yasa gane wasu na da wuya sosai.
A'udhu billahi, a'udhu billahi.
Wallahi matsalar dakta karatu ne da ba a yi, karatu ne da ba a yi. Idan mutum yana karatu kuma karatu na neman gaskiya,
na neman gaskiya, Allah dai ganar da shi. Wallahi duk mai neman gaskiya Allah dai ganar da shi. In kaga mutum bai gane, to dama bai son zuciya ya saka. Wallahi in dai gaskiya mutum yake nema, wallahi sai Allah ya nuna masa kafin ya mutu.
Gaskiya ne.
Allah sai Allah ya nuna
Ka gani, ka gani. Yanzu ka duba dan uwa brother Fuad, gashi nan addu'a wace iri ce baya sha. Addu'a iri iri gashi nan, alhamdulillah yana
ta sha. Addu'a ina sha. Ah, ina sha.
Alhamdulillah.
Addu'a ina sha.
Wannan kadiyar.
Shi yasa duk wanda ya zage ka su ɗaya, shi kan kaman ga Dubai ya kuma na maka addu'a. Kaga Allah.
Addu'a na maka addu'a.
Kaga Allah.
Haka Allah yake, gaskiya ne.
To Ka gani?
gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ta jawo an yi wa
Fuadu ka gode ma Allah kai ma.
Alhamdulillah.
Musa Fuadu, ka gode ma Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi maza da mata suna maka addu'a.
Alhamdulillah.
Wallahi. Ai wannan kadiyar ta jawo an yi wa addini kaimi sosai, an fargar da mutane.
Oh, da yawa.
Musamman mutane wanda ake ganin malamai ne, amma kuma sun yi kwance da kaya. Suna ganin kamar hanyar da suke ƙoƙarin bi ita ce daidai, amma kuma ina.
Rawani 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 sun cika cikin laka, sun faffadi cikin laka.
Sai gashi daga baya duk jama'a
Rawani ya shiga laka.
Tauhidi, tauhidi, kai rigima da tauhidi, rawanin ka zai faɗi cikin laka ne.
Yasa da an kawo batun tauhidi, zaune gefe kai shiru kai da kawai. In ka ja da tauhidi, rawanin ka faɗi cikin laka.
Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Mr. Fuadu.
Na'am.
Akan iyaka da abu da akwai wani mai rawani da ya zazzage ni, ya zazzage ni, ya ce mun Bayahude.
Na'am.
Sai gashi kwanan nan cikin azumin nan ya ce masu yin tahajjudi ma 'yan bidi'a ne. Kaga yanzu, kaga masallacin manzo Allah da na Makka da Madina duk ya mai da su 'yan bidi'a.
Rawani ya faɗi Rawani ya faɗi cikin laka.
ya mai da su 'yan bidi'a. Rawani ya faɗi laka. Rawani ya faɗi laka.
La ilaha illallah. Kai, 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 kai.
Yanzu duk wanda suke zuwa umura din ne suke tahajjudi a masallacin manzo Allah da duk masallacin Saudi Arabia ɗin nan ake ta sallah. Eh, wani duk 'yan bidi'a ne a wurinsa.
Hankali bai doka wannan magana.
Eh, duk 'yan bidi'a.
Hankali bai doka magana.
Allah ya sauwaka.
Ka gani?
Ai, Allah ka ba mu da son zuciya.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin. Mun gode maka dan uwa da contribution.
Duk addini shi ya sani.
Allah ya saka maka da alheri. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A daga murya dan uwa, ina so a ta daga murya don Allah.
Sunana Abdulrahman Goni, ina kira daga garin Mujaddadi.
Ah, Goni sunanka Goni ko?
Ka ɗaga muryarka, Abdulrahman. Ka ɗaga murya ba za mu ji ba.
Goni ne sunanka, sai sa ka nuna ita ka murya, Malam Abdulrahman Goni.
Ka ɗaga muryarka.
Ka gan
Ok, to ina ga akwai ɗan matsala waya na kenan.
Ta yi dabara, yi dabara, muna ji. Yi dabara.
Malam, da fatan an yini lafiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To wannan Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin ya Allah.
Yawa malam, ina tambaya ne game da sallah na asham da ya tahajjud da ake yi.
Malam na jin ka, yi magana.
Yawa, tambayan shine masallacin da muke sallah na unguwarmu ana fara sallah ƙarfe 1 ne zuwa ƙarfe 2 an yi da sallah. To na ji kuma aka ce an fi son a yi a ƙarshen dare, an fi so a yi a ƙarshen dare, shi an fi karɓan addu'a a wannan lokaci sosai. To shi ne nake cewa idan aka yi shafa'i da wuturi, wato zan iya tashin ƙara raka'a ɗaya kai ne sai daga bayan ƙara ci gaba da sallah na?
Dubi, ai in kai daga 12 ma zuwa ƙarfe 1 dare, ai ƙarshen dare ne. Dama ƙarshen dare abin da ake nufi ba farkonsa ba. Inda za ka yi ƙarfe 8, kaga ai farkon dare ne, 9 farkon dare ne, ƙarfe 10 farkon dare ne. Amma in ya kai 12 abin da ya gaba can, wannan ai ƙarshen dare ne. Kaga wajen an kai kashi ɗaya ne ya rage, duk kusan kashi biyu ya tafi. Saboda haka nan ba za a ce ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 a ce wai abin nan farkon dare, a wannan ai ƙarshe ne. Yayi. Sai dai kawai abin da na ga kake so ka tambaya shine, in har mai yiwuwa in ka yi a wannan lokacin kila kana da ɗan sake niyan cewa za ka ƙara yin wasu nafilfili. Shikenan, in ka yi shafa, in ka yi wuturi a lokacin, to in ka zo ƙarshe ka ga ba za ka ƙara ba, ba za ka ƙara yin wuturi, sai ka yi nafilan ka dai sauka maka ƙarshe ɗin dab da alfijir, amma ba za ka ƙara wuturi ba.
Na'am.
Yawwa, ba za ka, dan ba yin wuturi biyu. Yawwa.
Na'am. To Abdurrahman Gwani. Mun gode, Allah ya saka. Allah ya saka, malam, Allah ya saka, Allah ya saka.
Amin, amin, amin. Gode, Allah saka da alheri. Dan uwa da ka kira. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Salamu alaikum. To, ba hankalin shi, za mu ɗauki wani kira daban. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Fuad, ina maka fatan alkhairi.
Dan uwa, muna maka ma fatan alkhairi.
Sunana Ismail Ibrahim, ina kira daga nan Roanoke, Virginia, US.
Virginia, welcome to Qibla FM. Akwai wato Dr. Tauhidi Imam Al-Mujaddid yana sauraron kan Qibla FM. Bismillah.
To, masha Allah, masha Allah, Allah ya ƙara lafiya da imani.
Amin, amin ya Allah.
Allah ya ƙara kuma ikhlasi.
Amin.
Dakta muna bibiyan shi kowane lokaci. To ka san ita kira ne wani jikon ke kai tayi, kai tayi, to wani bin da shi dai a hakura. To alhamdulillah, tun da dai karatun, eh haka ne, tun da dai karatun yana kawowa, usulubi na kai mana, to mu dama shine buƙatar tamu.
Kai kuma daga Virginia, usulubin yayi maka daidai, yana shiga?
Haba, wannan usulubi ya har ya runtuma da ni, ai ba yau ba. Na tafi, ai na daɗe tafiya cikin wannan usulubi. Allah dai ya saka da alheri.
Ya runtuma ka, runtumalization kenan.
An tafi, an tafi, an daɗe da tafiya. Ai mu usulubi tun da farko da ta kwaso mu dama.
Shigewa muka yi a motar kuma ba za mu sauka ba.
Yadda ta kwaso ku.
Ai na taɓa gaya ma dakta na ce in za a ƙara, a ƙara mata zafi kawai a tafi da mu.
Bata yadda ku ba. A ƙara wuta.
Allah akbar.
In dai usulubi zai kai mu ga aljanna, to me ake buƙata?
Allahu akbar.
Ai ba abin da ake buƙata.
Iyaka kenan, iyaka kenan.
Kaga-
Iyaka kenan.
Iyakar ta kenan. Iyakar ta kenan.
Wanda ya gan Wanda ya yi makaratun adalci shi ke da irin wannan tunani, ka gane? Adalci.
Haka ne.
Ka ganga abin an faɗi abin domin a gyara shani ne, shi yasa aka faɗi, ba faɗi domin a bata maka rai ba, ka gani? Eh, shi ne sai sa wani abu na aka ce wai wato wasu an sako da aya, aka ce wai ba su sake halin su ba sun je wuta. Me ya kamata su yi? Sai su sake mana. In ba su sake ba yi, ka gani, sai su sake. In ba ka sake ba, ka ce za ka yi fushi da wanda ya karanta maka ayan nan, kana wahalan banza, domin ka saura anyan nan wuta zaka. Dole sai ka sake.
Wallahi haka ne.
Eh, sai ka sake, that's it.
Ai Mr.
Go ahead.
Bado, ai abin da ke faruwa kawai mutane ba sa son gaskiya ne. Wani abun ma ba shi an faɗa ba.
Wannan haka ne.
Kawai mutane ba sa son gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ai tsakani da Allah, mutum da ka kai wani munzali a rayuwa, kana da wasu shekaru, abu ya kai ka san zafi da sanyi. Wallahi tallahi wani abun ba shi an yi dogon karatu ba.
Babu.
Abubuwa na nan ga su muna gani. To kawai dai mutane ba sa son gaskiya da kuma shi ne kawai ka ɗauki gaskiya in za ka ɗauka, ba za ka ɗauka ba kuma wannan ya rage naka.
Common sense. Wanke zuciyanka kawai ka zauna.
Allah dai ya shige mu na gaba.
Amin.
To ni ina son yi ma dakta fatan alkhairi ne, kuma ina da tambaya ɗaya.
Na gode, na gode.
To ban sani ba, maybe tambayar ba ta cikin topic.
Allah ya saka, Allah ya biya ka.
Amin, amin, amin dakta. Addu'an da nake baka shine Allah ya ƙarfafa maka.
Amin ya Allah.
Allah ya tabbatar da kai akan wannan hanya.
Amin.
Allah kuma ya baka juriya, don abin shi da juriya.
Amin, amin. Amin.
So da dama idan na saurari dakta ina matuƙar jin daɗi, domin ina tunanin irin yanayin da yake ciki da damuwar da yake ciki. Saboda shekaru sun tafi, ba wai yanzu aka fara da'awa ba. An riga an yi gwagwarmaya da dama a baya, sannan kuma gashi ana ƙarshe, dan za mu ce saboda shi mafi yawancin mutuwa ana ɗora ta ne akan wanda ake ganin ai shekarunsa sun ɗan ja.
Har yanzu ma.
Su aka fi saurin ba mu mutuwa.
Sosai kuwa.
To a ce shekaru sun kai wannan lokacin, kuma a ce yanzu ne abun kuma ya ƙara ƙarfi da ƙiyayyar da sauransu. To kaga abun shi an yi haƙuri. To ina dai fatan alkhairi, kuma Allah ya sa a gama da duniya lafiya insha Allah.
Amin ya Allah. Mun gode.
Eh, Allah ina maka fatan Allah ya sa, duk da ana ganin kamar lokaci ya kai, wannan sallah a ce kai zaka ja sallah a idi insha Allah.
Insha Allah rabbi.
Idin kan nan dai insha Allah, Allah ya baka ikon jan sallah a can kuma.
Amin ya Allah. Amin ya Mun gode.
Allah ya bada iko. Allah ya bada iko.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wonderful. Na ji daɗin addu'an da dan wanga yayi sosai. Allah saka mishi da alkhairi. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira? Dan wallahi ka bai fitowa fa. Ya salam. Eh, dan wasa ke dubawa ka sake kira. Ina so ka zo ka yi magana, amma dai ka duba layin ka don ba mu ji abin da kake fadiwa ba. Yasa ka yi haƙuri dan wannan ka sake kira. Eh, ka sake kira. Eh, wanda ya zo ya addu'a na ji daɗin addu'an ƙwarai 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 ƙwarai. Eh, Allah ya saka mishi.
Amin, amin.
Da alkhairi, Allah ya karɓi addu'an kuma.
Amin. Allah saka masa daga Virginia.
Ne daga Virginia.
Virginia.
Allah ya karɓi addu'an. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira? Ina son ku ta daga murya ba.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Yawa, Nura Isa daga jihar Kano.
Aha, yanzu ka daga murya. Malam Nura Isa, wannan ko aljanni bacci ma ya tashi. Ya sunanka, Malam Isa? Dakta na jinka. Bismillah.
Ala Nura Isa, kaji ko.
Ya salam.
Ina yi malam fatan alkhairi da fatan an sha ruwa lafiya.
Malam na godiya.
Mun gode Malam Nura. Mun gode Malam Nura.
Yawa, sannan malam ina da tambaya guda biyu.
Bismillah.
Yawa, malam a kasuwanci ne, a kasuwanci. Yawa, sai zamto kamar za ka sayo da mutum kaya, to ga ka'idar yadda ake sai da kayan. To amma kuma daman ka'idar ka san ga yadda in ka sayo shi ga yadda za ka sayar. Kamar alal misali kana sayo shi 200 biyu, to za ka sayar da shi 250. Haka ka'idar take, za ka ci ₦50. To sai kana da shi sai naka ya ƙare. Da ya ƙare za ka anso mai wajen maƙocinka, sai ka ce to naka ya ƙare amma za ka anso mai Naira 250 ne, kai ma abinda za kake samo shi naira 50 kake ci. To da ka sayan mai a haka, sai zamto da ka je sayo wannan, kun gama a haka ya baka kuɗin, sai ka je sayo wannan, shi wannan daman 200n garanti yake ba da shi. To amma saboda wata mu'amala taku sai ya rage ma, ya ma kamar ya sayan ma shi 180. To wannan ita naira 20 ɗin da ya ma ragi shi mai kayan, a ya take a gurinka?
Ai halal ne kai, ai halal ne a wurinka, ai kai ka sara ne. Ka sara ne a wurin sai maka sauƙi. Ya baka a matsayin wholesale. Wannan daidai ne, ka ci halal. Eh, ka ci halal.
Yawwa.
Sai tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu kuma, yawwa, shine malam, za ka ga wata kamar sallar farilla ko sallar nafila, za ka ga idan suna sallah a tsawon sallah he sauro ya cije su, ka ga sun durƙusa suna make sauro ko suna saɓanin ire-iren wannan, ya sallar su take?
To abinda malamai suke cewa ba, duk abinda mutum zai shagaltar da shi a sallah, kaman ko ƙaiƙayi ko cizon wani abu, idan ya buge shi sau ɗaya babu komai a kai, wannan ƙaramin aiki ne, bai cutarwa, bai ɓata sallah. Amma kada ya ta yi, ya ta susa, ya sake susa, ya sake susa, to nan kuma shaidan zai ɓata masa sallah. Amma dai sau ɗaya ne ya yi, wannan babu laifi a jiki, ba laifi.
Masha Allah. Mun
Masha Allah. Tare da Mustapha. Allah ya ba da lada Allah.
Mustapha, saura mutum uku. Saura mutum uku, Mustapha.
Final three callers, sai saura uku. Za mu ɗauka yanzu mu je right back. Salamu alaikum.
Sai mu ma mu je mu huta.
Gaskiya ne. Salamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya suna daga?
Alaikum salam.
Na'am, daga na ke kira?
Muhammad Musa Ibrahim ne daga Warri, Delta State. Muhammad Musa Ibrahim.
To malam daga Delta, go ahead.
To Malam Muhammad Musa Ibrahim, muna jin ka.
Ina gaishe da malam, ina muku fata alheri.
Malam na godiya.
Muna godiya, Malam Musa Ibrahim, muna godiya.
Yawwa, sannu malam abu malam, wallahi abubuwan ku yana bani mamaki kai da Mr. Fuad.
Kawanya.
Sai in ga waye zan ƙara ƙarfafa wa gwiwa a cikin kai da shirin, shine ko kai? In kuna program, wallahi abun naku yana bada muhimmanci sosai.
Doctor, Eh, doctor ne za a kara ƙarfafa mishi.
haɗa mu duka.
Saboda
A dukanmu.
Saboda mu mutanen Najeriya mun ɗauki kamar mutanen Ghana ko Hausan nasu wani iri ne, amma idan Mr. Fuad ya maka wani magana sai ga Haushen da ya iya Hausa ma ba lallai fassara ma wani abun nasu ba, sai ya tsaya ya tunani sosai.
Gaskiya ni ma dai na ni wallahi ni ma na dai na faɗa. In yayi wannan Hausan sai ka ga ko Bahaushe ba da iya wannan Hausan, Bahaushe usul.
Ko Bahaushe ba lallai fassara maka ba, sai ya tsaya ya dogon tunani tukun.
Kaga yanzu kalmar nan da yake amfani da cewa gaya cewa na'am.
Dakta na magana.
Na ce kamar yanzu zai ce maka shigo gaya. To kaga
Ya salam. Ya Allah.
Ko ka shigo da takalmin roba.
Ya Allah. Allah sare ku. Allah kiyaye dakta.
Ko irin kwatance irin kamar a yi rubutu ko mutum bai gane ba ya fassara shi da ra'ayin kansa. Kaga irin dan wannan bayanai bayanan da yake masu ba yana sa abubuwan yana tafiya yadda ya kamata.
Alhamdulillah.
Gaskiya, gaskiya.
Gode ma Allah. Dakta na
Yawa, tambaya na malam shine.
Ka?
Kamar wanda yake yin ashan da dare tarawih, har in ya tsaya da shi da liman suka gama, yana da lada kaman ya sallaci wannan daren gaba ɗaya.
Haka ne, eh, gaskiya ne. Ka annahu
ina wanda sai an zo shafa'i, ina wanda sai an zo shafa'i da wuturi sai ga sun tayi sun fita. Su ya sun yi asarar wannan ladan ne ko kuma dai su ma suna daga cikin wanda za su samu wannan ladan?
To, hadisin da ya ce man qama man sallama al-imam hatta yansarifa faka annama qama al-laila, wanda ya salla tare da liman har zuwa liman ya sallama kamar ya yi sallan, kamar ya kwana yana sallah ne. To kaga wannan ai sun yanke sun tafi, ba su jira liman ya gama ba. To sai dai idan da a ce kawai wajen wuturi ne su ba za su yi ba, saboda mai yiwuwa akwai da su ƙara yin wasu na filfili. To kaga wannan za a ba su hukunci, eh, su ma daidai suke, sun bi liman har zuwa ya sallama.
Amma in dai a ce yana cikin yin shafa'i din ne suka yanke suka tafi, wannan a'a, ba su riski ainihin ladan cikakken lada ba gaskiya. Amma ba dai hana ba su lada ba, amma da a ce kamar sun yi sallan dare ga baki ɗaya, a'a.
Allah ya saka. Sai tambaya na biyu, malam. Sai tambaya na biyu.
Eh, je ka.
Yawa, su waye ne ahali na Qur'ani ne wanda ranar lahira za a musu naɗi ko za a sa musu kambu na sarauta?
Suna masu karanta su ana al-laili wan nahar, suna masu karanta dare da rana. Duk wanda yake lizimcin karanta Qur'ani su ne ahlul Qur'ani. Yawa, ba wanda sai ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya karanta shi ba. Ko kuma wani kaga ya karanta Qur'ani sai dai a sallah, amma ya buɗe shi yana karantawa yakan yi wahala. To kaga wannan ba zai shiga cikin ahlul Qur'ani ba. Ahlul Qur'ani shine wanda Qur'ani ya hana shi bacci. Kamar yadda azumi yake hana mai yin su cin abinci. Yawwa, mai safadu a ɗauko mana wani.
Sauran biyu. Mun gode maka da wani kira, ya sauran two calls. Salamu alaikum, ya suna daga na kira?
Alo, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Masha Allah, masha Allah. Kenan ina daga cikin dai mutum uku na ƙarshe, masha Allah.
Eh.
Eh, Makka ba, Makkawi, Makka, Makka. Makka.
To da fatan dai malam, da fatan kun sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, lafiya kalau, wallahi kalau.
To masha Allah. Ina muku fatan alkhairi gaba ɗayan ku.
Wallahi mun gode, mun gode.
To, malam, tambaya ta guda ɗaya ce.
Bismillah.
Kamar yadda kamar kusa take da wannan ɗan uwa da ya sauka ɗazun nan yayi shi kuma kamar daga nan kaga akwai mutane da suna transfer kuɗi naira zuwa gida. To kamar mutum zai ce maka wannan kamar jaka ɗaya ta nan, kamar wannan alif riyal ta nan. Zai ce kamar 300,000 ce a misali a gida. To shikenan kuma sai in kai ba naka ba ne, in ka doka mishi kace mishi nawa ne alif riyal, ya ce maka dubu ɗari wannan 300,000, amma kai kuma zaka bani 200,000 da 280,000, yani kai kamar kai kuma kana da 20,000. Ya halatta wannan 20,000 da ya ce maka?
To ai ban gane ba, kamar canji ne ko yayi abin yake, ban gane yadda suran abin yake ka sake.
Repeat.
Kamar alif riyal Saudi.
Kamar ya canjin yake?
Alif riyal Saudi ne zai ce maka naira 300,000 ne kuɗin alif riyal na Saudiya. Haka yake sayarwa. To amma kai kuma zai sayar maka 280,000 da kai kuma ka samu 20,000 ɗin wannan. Kuɗin 280,000 za ka bashi. Kai in ka sayar da 300,000.
Wato kai za ka ci kai za ka ci riban, kai za ka ci dubu ashirin.
Kenan ka kana da Kai za ka ci riban 20,000. Aiwa.
Eh, kuma yadan biyadin ne, hannu da hannu?
Aiwa, ya halatta, aiwa. Kamar misali kaga mu wanzu anan malam, kaga ai transfer ce, kuɗi ne transfer ce a wannan ne za a tura.
Hannu da hannu.
A account ne za a tura.
Ha, in wannan ya halatta ai dama abinda hadisi yake cewa ba, idza talafal ajnasu fabi'u kaifa shi'tum. Idan jinsi ya sha bamban, to idan an samu bambanci wajen canji ba matsala. Ka san cinikin da ake ai canji ne. To kaga wannan riyal ne, wannan kuma naira ne. Haka nan an samu canji an bai wannan 20,000, wannan ba za a ce haramun ba ne insha Allah, ba za a ce haramun ba ne tunda daban-daban suke.
Malam, kana ka fahimce ni? Kamar ni ne da ubangidana, shi ubangidana shine mai kuɗin, shine in na samu kwastoma na ce nawa ne kuɗin jika ɗaya, sai ce naira 300,000 za a ba su can. Kenan ni kuma in na zo kuɗin naira 280,000 zan bashi, kenan ni na ci 20,000, ni ne ya halatta in ci wannan 20,000 ɗin?
Ya halatta mana, ya halatta mana, ai kasuwanci ne, ya halatta mana. Ai riba ba za ta shiga nan ba. Ya rage maka dan kai ma ka samu wani abu a jiki don ka riƙa neman masa kwastomomi. Haka ne?
Yawa, na'am.
To wannan ba ne, wannan ai ba haramun ba ne.
To na gode malam, Allah saka da alkhairi.
Saura mutum ɗaya, saura mutum
Final caller kenan za mu ɗauka. Eh, mun gode maka kira danwa daga Saudi Arabia. Final caller za mu doki yanzu, muka doke shi mun gama kenan.
Episode number 21. Shi gobe Allah kai mu da wani cire lafiya mun zo mu ci gaba. Salamu alaikum.
Alaikum salam Mustapha ne, ina wuni sa?
Lafiya lau, dan wa daga murya?
Ya suna na Ahmad daga Delta State. Ni ne jiya wanda na kira nake da fata alkhairi.
Malam Ahmed. Oh no, kiran ya drop. Kiran ya drop. Da final call nan kenan da za mu ɗauko guda kawai za mu shigo da shi, shi ya drop. Sa muna so mu zo ko another person. Muka doki wannan shi kenan. Jama'a, wanda ba samu an doke shi ba gobe insha Allah. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? A'a. Dan wa Malam Ahmed nan, kai line ka na da problem. Wani ya beating ka, to gashi nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Za mu kulle line fa.
Alaikum salam ta'ala.
Na'am, ya sunanka?
Daga Libya.
Daga Libya.
Muhammad daga Libya.
Daga Libya.
To Malam Muhammad, yi magana.
Daga
Barka dai.
Barka ka dai.
Bismillah. Dan uwa daga Libya.
Masha Allah. Ni masoyin Malam Idris ne.
To, masha Allah.
Allah saka. Malam Idris ma masoyinka ne. Malam Idris ma masoyinka ne. Ya Alibi.
Malam Idris kullum muna bibiyan sa insha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Kana tambaya?
Masha Allah. Allah ya tsare mana shi.
Amin. Amin.
To kai ka zo fata alheri, malam na godiya. To shikenan, mun kulle phone lines na yanzu.
To Allah Mr. Fuad, Allah ya kai mu gobe rabu.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Sai gobe Mr. Fuad. Allah saka maka, Allah ya biya ka.
Masha Allah. Assalamu alaikum. Dr. Tauhidi ya zo ya deliver muna episode number 21. Allah ya saka mishi da alkhairi da wanda kuka saurara wannan shiri. Gobe in Allah ya da mun kawo muku episode number 22 da wannan shiri mai suna Ramadan Today on Kibla FM. Until wannan lokaci, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Na ce muku salam.